Rahim Fulanin Tashi kashi na 7. Hajiya Babba kuwa bayan fitar ta hawaye ta ringa sharewa, sai ta ji wani kalar yana kuma zubo mata saboda san bata kyauta ma Ammar ba, bai kamata ta masa haka ba. Amma ta alakanta haka da sharrin Momi ne, ita kaɗai za ta iya sawa kowa ma ya juya masa baya. Tinkis tinkis ta haye sama da nufin ta canza kaya ta fito, kafin nan Ummi ta fito sai su tafi asibitin a tare, domin tuni an tafi kai shi asibiti. Momi kuwa duk abin da ke faruwa daga farko har ƙarshe a idanta aka yi shi. Ni'matullah ita kuwa ta tafi ta tambaɗewar tun jiya da daddare bayan komai ya lafa, sabon saurayin ta ya kira ta suka fita tare ba tare da kowa ya sani ba, har yanzu bata dawo ba. Murmushi Mami ta yi tukuna ta ce, yanzu kuka fara ganin tashin hankali, za ku fuskanci bala'i kala-kala nan gaba kaɗan. Murmushi ta yi ta nuna duk abin da ke faruwa da ta tuna duk abin da ke faruwa, sannan ta kaɗa kai zuwa part ɗinta, tana tafi tana tunar cingan babu abin da yi mata zafi ita kam. A Kano State, bayan tafiyar Dr. Mubarak ne da Jalaluddin Shuwa ya bar su iya da malam ya shiga wani matsakaicin ofis ya ƙara duba fayil. Yana yi yana kallon agogon da ke makale a hannun shi saboda lokacin da yake tunanin farkawar Samha ya kusa. Duduba fayil yake yi har ya zo kan fayil ɗin Samha. Bai ko kula da sunan ba, ya ci gaba da dubawa har ya gama, sannan ya fara ƙoƙarin mai da fayil ɗin ma'ajiyarsa. Idansa ne ya fara sauka akan sunan Samha Ruqayya Bukara Ardo. Maimaitawa yayi a cikin zuciyarsa tukune ya zara ƙaramin gilas ɗin shi da ke fuskar shi yana ƙara maimaita sunan. Tabbas ya taɓa cin sunan amma ya manta. Zurfafa tunaninsa yayi amma ya kasa tunowa, kawai sai ya miƙe tsaye ya ɗauki makullin motarsa ya fito inda su malam suke zaune ba tare da ya ce da su komai ba, ya nufi inda Samha take. Ruwan da ya sanya mata har ya ƙare tun ɗazu, ciro wani yayi ya ƙara sakala mata, ya zuba magunguna a ciki tukune ya sanya mata. Sannan ya juya ya kalli su iya. Cikin azama iya ta ce cikin azama ya ce ma iya bari ya je ya dawo. Ya fita har yana ƙoƙarin faɗuwa. Mota ya faɗa ya bata wuta, cikin mintunan da ba za su gaza 12 ba ya isa a gidan shi. Wani yayi mai gadi ya buɗe tukune ya sulala hancin motar tashi zuwa ciki. Yana shiga ya haye sama kawai dan ya je yayi abin da ya kawo shi, saboda ya san jiya Dr. Mubarak Anas Gombe bai yi bacci ba. Bedroom ɗinsa ya buɗe ya shiga ya sama ƙofar ki tukune ya fara neman takardar da ya ajiye kwanakin baya. Ya sha matuƙar wahala kafin ya samu takardar. Ɗauko ta yayi ya buɗe ya fara maimaita karantawa kamar haka. Takardar yarjejeniyar aure tsakanin Ammar Tanim Bature da Ruƙayyah Bukari Ardo. Ni Bukari Ardo na aura ma ƴata Ruƙayya Bukari Ardo aure tare da kamili kuma nutsatsen mutum Ammar Tanim Bature akan sadaki mafi sassauci ₦5,000. Duk da na kasance bafulatanin mutum da ba mu da matsuguni guda, shi yasa ni yanke shawarar aura masa Ruƙayya Bukari Ardo. Dinkan dinkan ya ƙarasa karance takardar, gumi na tsatsafo masa. Ko da Jalaluddin ya zo nan a karanta takardar, zufa ta wanke jikin tsaf, cike da mamaki yake kallon takardar, sannan ya juya bayan takardar ya ci gaba da karanta bayan fejin. Ni Ammar Tanim Bature na amshi auren Ruƙayya Bukari Ardo. Na yi rantsuwa da Allah zan kula da ita, zan cika burin iyayenta. Na yi alƙawarin bata kariya, sannan zan kasance mata miji na gari a gare ta. Kafin ya gama zufa ta gama wanke jikin shi tsaf kamar yayi wanka da ruwa irin na zafin nan lokacin sanyi. Duk da na'urar sanyaya ɗakin da ke ɗakin, amma hakan bai hana masa jin zafi ba. Miƙewa yayi yana zarya, mamaki fal a cikinsa. Yanzu yar wannan yarinyar aka ma aure, auren ma da Ammar Bature, ko dai iyayenta kuɗi suka gani suka aura ma Ammar ita? Duk da Samha mutuƙa ce a gurin kyau, amma ya san Ammar ba zai taɓa aurenta ba saboda ta yi masa ƙanƙanta. Me za ta amfana masa yarinyar da za a kula da ita? Dan baya tunanin ta san yadda za ta kula da kanta ma. Nan da bai taɓa ganin halayyarta ba, asali ma san bai taɓa ganin maganar ta ba, amma shi ya tabbatar ba za ta iya kula da kanta ba balle har ta kula da lamarin wani. Ammar mutum ne mai tsafta ɗan gayu, lalle akwai rigima kuwa, dan alƙawari ya ɗauka sai ya nemo mata ƴancinta a wajen shi. Yanzu komai zai zo da sauƙi kenan, dole tana samun sauƙi za su wuce Abuja dukkaninsu har da Dr. Mubarak Anas Gombe don su yi abin da ya kamata. Murmushi yayi saboda ya tuna wayar da suka yi da Hajiya Babba ɗazu. Tabbas zai jira lokacin da ya dace ya je Abuja. Shafa lallausan gashin da ke kansa yayi ya koma ya kwanta yana zabga murmushi abinsa. Ƙaran kiran da ya shigo wayarsa ne ya sa ya miƙe a hanzarce. Sikirin ɗin wayar ya kalla, nan ya ga sunan malam baro-baro ya bayyana. Ɗaukar wayar yayi ya karata a kunne. Duk kafin ya yi sallama malam ya riga shi cike da farin ciki ya ce masa, Jalaluddin, ka zo da sauri, Sama ta farka. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Jalaluddin wanda ya ƙara fito da ainihin kyawun shi. Wayar shi ya ɗauka ya fice abin shi, ya mamanta da wata takarda. Yan mintuna ne suka kai shi asibitin. Buɗe motar yayi ya shiga cikin asibitin, fuskar shi cike da fara'a. Bakin shi tsauke da sallama ya shiga ɗakin. Zaune ya tadda malam da iya fuskar su kunshe da murmushi wanda yake tabbatar da dukkaninsu suna cikin farin ciki mara misaltuwa. Gaisawa suka ƙara yi da su iya tukune ya samu wuri ya zauna a gefe ɗaya.
Iya tana zaune daidai fuskar Samha ne, shi yasa bai samu ganin fuskar tata ba, sai zazzakar muryarta da yaji take faɗin, "Iya, yaushe zaki kai ni wajen kuka da baffa?" Ta faɗa cikin harshen ta da baya furta yanayin maganar su ta Fulani. Wani irin shakin yaji ya ziyarci zuciyar Dr. Jalaluddin tun daga ƙaramar yatsar shi har zuwa kwakwalwar shi. Lallai tsarki ya tabbata ga Ubangiji da yayi wannan halartar. Tsinkayo muryar Iya ta yana cewa tana cewa, "Samha rigima, wai ko kin san maganin da kike kuwa?" Iya ta yi magana tana miƙewa tsaye daidai lokacin da Samha ta saki tsadaddan murmushinta. A lokacin Jalaluddin ya ɗago ya sauke fuskarsa akan tata. Fararen haƙoranta ne suka bayyana yayin da leɓenta mai ɗauke da wani kalan launi tare da ƙyallin mai. Fararen haƙoran nan da ke firgita mutane suka fito. Da sauri Dr. Jalaluddin shi ya dukar da kansa ƙasa. Kwata-kwata ba zai iya kallon fuskar ta ba, haka nan ya ji ƙirjin shi ya ba da wani irin kalar bugu. Bai san lokacin da ya sanya hannu biyu ya dafa ƙirjin nashi ba. Sama ta ci gaba da cewa, "Iya, ina muke in ban da garinmu? Dan baccin da na yi shine zan manta inda nake? Kawai dai dan kin ce ban da lafiya ne aka kawo ni asibiti da kuma yanayin wurin da na gani, shi yasa na yarda." Ba iya da malam ba, hatta Dr. Jalaluddin sai da yayi murmushi. Lalle wannan yarinyar za a je da ita wajen wauta. Har ga yadda za ta yi ta zauna a cikin garin Kano na wasu lokuta kafin a kai ta ga tafiya Abuja. Iya ce ta kalle ta cike da fara'a ta ce, "A'a Samha, baki gaida yayanki ba ma." Dan dagowa ta yi kaɗan tana maimaita kalmar yaya tukuna ta ce, "Iya, yaya fa kika ce? Ni da bani da yaya bayan ya tafi ya bar ni," ta faɗa tana share hawayenta. Bayan an gama dudduba jikin Sama ne suka haɗa tarikitansu suka nufi gidan Dr. Jalaluddin gaba ɗayansu. Bangaren sa Ammar kuwa da ƙyar da su ɗin goshi yadda suka tafi asibiti, shi ma sai da ya ga Hajiya Babba na shirin tada masa da jaraba tukunna ya yarda, amma ba dan ya so ba, shi ma ya fi so ya mutu fiye da bacin ran Ammi. Sai ya ci gaba ɗaya rayuwar ya fice a ran shi ma. Mami na ta zuba ido ta ga Hajiya Babba ta tafi Kano kamar yadda tsafin ta ya nuna mata, amma ta ga babu tafiyar, sai ma Alhaji Salihu Bature da take jin yayi tafiya yau da safe, kuma a yau din zai dawo. Zuriya ta ringa yi tsakanin falo da bedroom tana cizon yatsa. Wayar fasa take ta kira amma ba a ɗaga ba, daga ƙarshe ma da ta ƙara kira sai ta ci a kashe. Nausar iska ta yi ta koma ta zauna. Motar sa Amar na fita daga cikin gidan motar Ni'matullah ta shigo. Baka ta yi a daidai fat ɗin Momi tukuna ta fito, sanye take da riga da wando matsatsu, ta ɗaura a baya a sama. Kanta babu ko ɗan kwali sai uban kitson ƙari da ta yi. Kafar ta ɗaya sanye da sarƙa, sai katin gilas ɗin da ta sanya baƙi, babu ƙarya ta ɗan yi kyau irin na 'yan bariki. Akan idan Amu ta fito har ta shige fat ɗin su cikin baƙin ciki. Amu ta kau da kanta gefe tukuna ta shige mota ta fice abinta. Amu na tuƙi amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, abubuwan da suke faruwa ne tun ta ringa tunawa. Tana tuna irin shigar da Ni'matullah ta yi ya sa wani baƙin cikin ya ƙara kare mata a maƙoshi. San bata taɓa tunanin Ni'matullah za ta sauya kamar haka ba. Ta rasa me yasa ta sauya haka ɗin. Da ta san haka ne da tun farko bata ba ma Ammar goyon bayan neman ta ba ma. Da wannan tunanin ta isa wajen aiki. Ni'matullah na shiga falo ta fada jikin Momi da ke zaune. Dago da Momi ta yi ta bita da ido tukunna ta ce, "Ni'matullah, a ina kika kwana ne? Kin daga hankali na gaba ɗaya." Cikin sangarta da gurɓatacciyar tarbiyya Ni'matullah ta ce, "Kai Momi, kamata sai an tambaye ni ina na kwana? Kawai dai a yi sha'ani," ta faɗa tana miƙewa tsaye. Girgiza kai kawai Momi ta yi, ganin Ni'matullah ta miƙe ya sanya ta cewa, "Ina kuma zaki je baki bani yan canjin ba?" Tsaki Ni'matullah ta ja sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi Momi kin cika takura. Dan kuɗin da mutum ya samu sai kin amshe ma." Harara Momi ta watsa mata tukuna ta ce, "Tunda kina fita kina samu ba dole in tambaye ki ba. Da kuɗin da kike samu zan miki hidima. Wallahi ko sisi ba zan kashe miki ba cikin kuɗi na a cikin kuɗi na ba. In ma zaki zage dantse ki zage, in kuma ba zaki zage dantse ba ki zauna sarkin zama ya zo ya same ki." Ban san kallo Ni'matullah ta watsa ma Momi tukuna ta shige ɗakin ta dake ƙasa ba tare da ta ce ma Momi ɗin komai ba. Bayan su Ummi sun kai Ammar asibiti, nan likita ya duba shi, ya yi masa duk abubuwan da ya kamata, ya bashi magunguna tukuna suka dawo gida. Amar da ke zaune a dining tana ganin sun shigo falo ta miƙe tana musu sannu da zuwa, Hajiya Babba ma haka. Amma gaba ɗaya jama'ar gidan suna zaune a falo har da Mummy da Ni'matullah, ba wanda ya tare. Kowa ya mamakin sakewar fuskar Ammar, ciki kuwa har da Ahmad. Zaunawa Ammar yayi daga ɗaya daga cikin kujerun da ke falo yana cizon leɓe saboda zafin da goshinsa yake masa. Dadi da Abu sun masa ya jiki, Momi da Ni'matullah sun masa su ma sai yanzu suka yi masa, sai yanzu Ni'matullah ta san Ammar bai da lafiya ma. Dan gyaran murya Ammar yayi alamar yana so yayi magana, dukkanin su mai da hankali suka yi a gare shi suna son su ji ta bakin nasa. Cizon leɓensa na ƙasa ya ƙara ya kai hannu ya riƙe ƙirjinsa da yake yi masa zafi kamar ana zuba masa ruwan zafi. Muryarsa na rawa ya fara magana. "Ummi, Amma, ku gafarce ni, amma fushin da kuke yi da ni yayi yawa.
Ku yi haƙuri don Allah ku yafe mini. Bakinki kamar lalle yake a gare ni, duk sanda kika furta sai ya kama ni. Ki yi haƙuri ki yafe mini. Ummi, ke ma ki yi haƙuri ki yafe mini, in dai akan auren Ni'matullah wallahi na haƙura, na baiwa Allah zaɓin sa, zan ci gaba da addu'a. Dadi ne saurin taron numfashin Ammar yana faɗin, ka makara Ammar, wallahi ka makara, kai kanka ka sani idan na yi magana bana sauyawa, saboda haka ka sa a ranka na yi na gama. Kuma ka rubuta ka ajiye, auren Ni'matullahi kamar kai ka gama ne. Dadi ya ƙara shi maganar ranshi a matuƙar ɓace. Ni'matullah ce ta saki wani goron numfashi saboda jin abin da Dadi ya faɗa, sai yanzu ta fara jin daidai. Bangaren Momi ma hakan ne, sulalewa Ammar yayi a ƙasa ya kama kafafuwan Dadi yana roƙon shi yayi haƙuri. Ba wai bai san Ni'matullah ba ne ba, fushin da Amma take yi da shi ne ba zai iya jurewa ba. Miƙewa Dadi yayi, Abu ma miƙewa yayi, kasancewar lokacin sallah ya kusa. Suka wuce zuwa masallaci. Hajiya Babba kuwa babu ɓata lokaci ta tashi ta ɗauki buta ta shige toilet ɗin da ke falon, bata ko hau sama ba saboda ita a tunaninta Ammar ya fara haukacewa ne. Yanzu ba lokacin surutu da masifa ba ne, lokaci ne da za ta miƙe ta fara nema ma Ammar sauƙi a wajen Allah, don tabbas ya haukace. Amu ko ke zo bata yi ba illa tashin da ta yi ta haye sama. Amra ma haka. Ahmad ne kawai yayi ƙoƙarin lallashin Ammar yana bashi baki har ya yadda ya miƙe ya tafi masallaci. Ni'matullah ma da Momi part ɗinsu suka wuce saboda sun san halin Hajiya Babba, idan har ta dawo ta same su a nan sai ta ci musu mutunci da kare ma ba zai shinshina ba. Momi da Ni'matullah suna shiga part ɗinsu kiran Faza ya shigo wayar Momi, ɗauka ta yi ta shiga bedroom ɗinta, gabanta na wani kalan faɗuwa da ƙarfin gaske. Salama Momi ta yi, Faza ya amsa tukune ya ce mata duk yadda za a yi yau da ƙarfe 8 na dare su takwas ko 8 na dare su haɗu a matsafa saboda Dodo yau bai nuna musu daidai ba. Kashe wayar kawai Momi ta yi kamar za ta fashe da kuka saboda takaici. Momi bata ƙara tsinkewa ba sai da ta ji ƙarar hon ɗin Alhaji Salihu Bature sosai ta tsinke ta fara zariya kamar tana Safa da Marwa. Ita kuma Ni'matullah tana riƙe da waya tana chatting da ƙawayenta. Esboy ne zaune a inda suka saba haɗuwa da Ni'matullah, fuskar shi kaɗai zaka kalla ka tabbatar yana cikin damuwa sosai. Yana matuƙar ƙaunar Ni'matullah kuma ya ɗaukar ma kansa alƙawarin babu wanda zai auri Ni'matullah sai shi kaɗai. Tun daga ranar da suka rabu da Ni'matullah bai sake waiwayar wata mace ba, sannan ya daina tarairayar mata saboda sun yi faɗa kace-kace da Ni'matullah har take kiransa da mazinaci, shi kuma har ya kai ga dukanta. Wannan shine dalilin da yasa ya ƙyale ta kwata-kwata kwana biyu baya bi ta kanta, ya dan bata lokaci tukunna ya sanya mata ido, duk wani motsinta yana ci kuma yana bibiyar ta a duk inda za ta je, ko baya nan za a faɗa masa me yake faruwa a kanta. Bayan sati ɗaya, alhamdulillah Sama ta ji sauƙi sosai, jikinta ya warware kamar ba ita ba. Jalaluddin da Mubarak kuma suna ta ɗebe mata kewa sosai, musamman Jalaluddin, tunda Mubarak ya koma wajen aiki shekaran jiya, amma ya yi mata alƙawarin zai dawo nan da kwanaki 2 kafin su tafi Abuja. Jalaluddin kuwa ya soke ma kanshi zuwa wajen aiki yanzu saboda Sama, idan ma ya shirya zai je wani wajen sai ta sanya rigima, ita sai dai ya tafi da ita, ba za ta zauna a gida ba. Bangaren sutura ma haka, Jalaluddin ya siya ma Sama kaya na gani na faɗa masu matuƙar kyau har da Malam da Iya, saboda sauyawar da suka yi idan ka kalle su zaka iya cewa dama sun daɗe a gidan, amma yau dukkanin su kwana 10 ne cif a cikin gidan a Kano kuma. Kafin Mubarak ya tafi sai da suka zauna da su Malam da Iya suka faɗa musu waye Ammar a wajen su, ba ƙaramin mamaki suka sha ba, amma sun bar ma Allah komai. Yanzu da ba su da damar da za su ce Ammar ya saki Samaha ko su koma Kaltingi. Maganar zuwa gida kuma Jalaluddin ya ce san ba zai yiwu ba, su zauna kawai a nan garin Kano idan Allah ya inda Allah ya aje su. Komai ya san alkhairi, ya san Allah yana nufin su da alkhairi ne, shi yasa hakan ya kasance. Suna dawowa daga Abuja zai saka Sama a makaranta, wannan shine. Yau Sama da rigima ta tashi tun safe, babu wanda ta yi ma magana sai kumbure kumbure da take yi. Har ta Jalaluddin din da suke yar fira idan dan mutuncin nata suna nan, yau ba su yi yar hirar ba, sai ma harara da take zabga masa idan ya tambaye ta lafiya sai ta kawar da kai gefe. Daukan makullin motar shi yayi da gangan sana ya kalli Iya da ke zaune, wacce take zaune. Iya, ni zan fita sai na dawo kenan, ya faɗi maganar yana kallon Sama. Eh, sai ka dawo, idan zaka shigo ka taho mini da hura da nono kindirmo mai kyau. Murmushi Jalaluddin ya ce to shikenan Iya, zan taho miki da duk abin da na san zaki buƙata ko kike da buƙatar shi, ni zan tafi, ya faɗa yana juyawa ya fice. Sama da dan Sama yayi dan ta yi magana sai ta ƙara tamke fuska bata ce komai ba, sai ma kwanciya ta yi a jikin kujera tana wasa da hannunta. Yau dai babu shakka ƴan muskilancin ne a kusa kenan. Jalaluddin na cikin mota kiran Amar ya shigo wayar shi, ɗauka yayi ya kara a kunnuwan nashi. Assalamu alaikum, Amar ya furta yana lumshe shanyayyen idanuwan nasa. Wa alaikum assalam, ranka shi daɗe. Tsaki Amar ya ja cikin zuciyar shi yana faɗin uwar ranka shi daɗe, a fili kuma ya ce ina hanyar Kano, ko kana gida? A'a, ba ma gari gaba ɗaya, gashi na sallami mai gidana.
Mai gadi na babu ki yanzu haka yanzu haka gashi babu ki ma a yanzu haka a guna, da sai ka sauka a gidan. Jalaluddin ya faɗa yana murmushi. Shirin da ya ji ne na wasu sakanni ya sa shi duba fuskar wayar nan ya ga Amar ya katse kira. Ajewar yayi a gefe ya ci gaba da tukin shi. Da sauri mami ta yaye labulen wundan nata ta leƙa, tabbas mota Alhaji Salihu zai ta shigo cikin gidan. Dafa kirjinta ta yi wanda ya yi mata nauyi, jikinta ya yi matuƙar sanyi sosai, babu abin da take tunawa sai maganar fatsa. Duba agogon da ke makala a ɗakin ta yi ta ga ƙarfe 6:30. Yawa ta fara yi a cikin ɗakin nata tana fargabar abin da zai faru. Ƙara ɗaga labulen wundan nata ta yi nan ta ga jami'an tsaro da kuma malaman asibiti sun fito sun shiga fat ɗin Hajiya Babba. Da sauri mami ta fito falo ta zagaya ta baya ta leƙa cikin ciyayi, fuskar ta ɗauke da fara'a. Zaune suka tadda Hajiya Babba tare da su Abu. Sallama suka yi suka shigo cikin falon ba tare da sun jira amsawarsu ba. Cikin harshen Turanci suka fara yi ma Daɗi da Abu bayanin abin da ya faru da Alhaji Salihu Bature. Yanzu haka yana asibiti rai a hannun Allah, ya yi hatsari a hanyar Rigacikun. Cikin tashin hankali Daɗi da Abu suka miƙe suna furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya Babba ce ta miƙe tana tambayar me ya faru, nan Daɗi ya sanar mata duk abin da ya faru. Kuka ta fashe da shi tana faɗin shikenan Alhaji. Alhaji bakon Maka da Madina ya rasu ya barta, ina za ta sanya ranta? Daɗi ne ya shiga girgiza mata kai yana faɗin Hajiya ki tsaya ki ji abin da ke faruwa mana. Ita kuma Hajiya Babba ta ki saurarawa balle ta ji abin da ke faruwa. Salati take yi sosai wanda ya janyo hankalin mutanen cikin gidan. Abu ce ta fara tambayar me ya faru, nan Abu ya sanar mata yana sannan ya ƙara da cewa bai rasu fa, yana asibiti, yanzu za mu tafi, ku biyo bayan mu. Da to kawai Amu ta iya amsawa tukuna ta shige ɗaki, jikinta duk babu ƙwari. Amra da ta fito yanzu da sauri jin Hajiya Babba na faɗin dama tafiyar da kai Alhajin Maka ba ta dawowa bace ba, da na sani na bi ka mu mutu tare a huta. Alhaji fashewa da kuka ta yi. Amra fashewa da kuka ta yi sosai tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai Hajiya Babba da Amra suka ruɗe gidan suna koke-koke. Su Daɗi da Abu kuwa sun yi iyayen su su faɗa ma Hajiya Kaka bai rasu ba, amma ita san bata yarda ba, cewar ta munafurta ta suke yi. Daɗi da Abu kuwa bin jami'an tsaron suka yi suka tafi zuwa asibiti. Momi kuwa tana ganin sanda su Daɗi suka hau mota ta miƙe daga cikin Momi kuwa tana ganin sanda su Daɗi suka hau mota ta miƙe daga cikin ciyayin da ta laɓe ta shige ɗaki, zuciyarta falfalin ciki tana ta raye-raye. Ni'imatullah da ke kwance tana waya da sabon saurayin ta TJ ta yi saurin kashe wayar, sannan ta ɗago ta kalli Momi haɗi da faɗin Momi wai wannan wani irin kalar rashin hankali ne? Baki ga waya nake yi ba ne kin shigo kina ta wani raye-raye kamar wata sabuwar kamo a hauka? Gaskiya Momi ki ringa nutsuwa. Ni'imatullah ta faɗa tana zabga ma Momi harara. Ba tare da Momi ta kula da irin baƙaƙen maganganun da Ni'imatullah ta mata ba, ta rungume ta tana faɗin ke saurara ki ji, Alhaji Salihu ya rasu. Momi ta faɗa tana dariya sosai kamar mahaukaciya. Dan uwa Ni'imatullah ta yi da sauri tana kallon fuskar Momi tukuna ta ce da gaske Momi ya rasu, shikenan zan auri Ammar? Ta ƙarashe magana tana rungume momin nata. Me zai hana, ai auren Ammar kamar kin yi kin gama ne. Momi ta faɗa tana jan Ni'imatullah jikinta. So sai Momi da Ni'imatullah suka ringa jin daɗi suna raye-raye har zuwa wani lokaci tukuna Momi ta saki Ni'imatullah tana faɗin bari in shirya in bayan waccan munafukar, kar da a ce ba a ganni a wajen ba, amma wallahi da kwanciya na yi, da kwanciya zan yi na sha bacci na don bana samun yin bacci kwana biyu. Mu dai Momi mu dai ki shirya. Mu dai shirya Momi zaki ce bari in yi sauri in yi kwaskwarima mu tafi ne Ni'imatullah ta faɗa tana daka tsalle. Amra da ke tsaye tana kallon duk abin da ke faruwa tsakanin Momi da Ni'imatullah ta yi saurin laɓewa a bayan labule saboda juyawar da Momi ta yi za ta shiga bedroom ɗinta. Sai da Amra ta tabbatar da Momi ta shige part ɗin nata sannan ta juya da sauri ta wuce part ɗin Ammi. Hankalinta a tashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Amra ta ringa furtawa. Kenan duk ta ji abin da Hajiya Babba ta faɗa gaskiya ne kenan akan Momi. Maganar gaskiya Amra tana tunanin Hajiya Babba shirmanta kawai take yi akan Momi. Tunaninta wa za ta faɗa mawa, wa za ta fara faɗawa? Ummi ta furta a hankali. A'a, ta ƙara furtawa sannan ta ci gaba da faɗin Ummi hankalinsu ba a kwance yake ba. Bari ta bari sai hankalin kowa ya kwanta tukunna, amma kuma ta ya za ta yi ta bar Momi tana cutar da su? Gaskiya ba za ta taɓa bari ba, za dai ta san yadda za ta yi. Haka ta ci gaba da zancen zuciya har zuwa lokacin da ta ji ƙarar motar Momi alamar ta fita. Gele ta ɗauka da sauri tare da kiɗin motar ta. Hajiya Babba da ke zaune a falo ta ga fitowar Amra ta miƙe tana faɗin ina zaki je Amura? Kamar ba za ta tankawa Hajiya Babba ba sai kuma ta tsaya tana faɗin Momi asibiti zani, zaki je ne? Eh Amura mu tafi tare. Ta yi magana tana share hawayen da ya gangaro mata. Sosai Hajiya Babba ta ba Amra tausayi saboda tunda take bata taɓa ganin kwallar Hajiya Babba ba. Duk masifar Hajiya Babba yau ta yi la'asar, zuciyarta ta yi sanyi. Amra da Hajiya Babba suka fito suka shiga motar Amra tukunna ta ja motar a tsiyace har ta mai gadi sai da ya ji tsoron yanayin da ya ganta. Da gudu ya matsa mata akan hanya don tana yana da tabbacin za ta iya bige shi da motar. Dadi da Sa'amu da Ummi Da Abu ne zagaye da Alhaji Salihu Bature wanda farfadowar shi kenan. Sai dai duk jikin shi a naɗe yake saboda ciwukan da ya ji, amma bai wani jigata ba. Kawai dai tension ne dan yi masa yawa kaɗan. Sai yanzu hankalinsu ya kwanta da suka gan shi kuma ciwon da sauƙi. Ihu suka ji, shi yasa suka juya gaba ɗaya suna kallon bakin ƙofar. Momi ce da Ni'matullah a tsaye a bakin ƙofa sosai da Momi yayi ja tana faɗin, yanzu shikenan Alhaji ya tafi ya bar mu. Wayyo rayuwata, wayyo ni Hafsatu, shikenan Alhaji ya tafi ya bar mu. Jama'a, rayuwar nan ba a bakin komai take ba. Na shiga uku, na lalace ni Hafsatu. Tunda nake ba a taɓa yi min mutuwar da ta girgiza ni irin ta Alhaji Ibrahim ba. Yaya zan yi ni Hafsatu? Me yasa mutuwa za ta yi mana yankan ƙauna haka? Kallon Momi suke yi cike da tsantsar mamaki. Kana Amma ta ce, Malama Hafsat, waye faɗa miki Alhaji ya rasu? Dan Allah ki fita in har kin san tada mana da hankali zaki ba masu. Mun gode Allah da Allah ya ba da ladar zuwan da kika yi. Amma ta ƙarshe maganar tana murmushi. Bin Amma da kallon Momi ta yi kamar sakarya, wani kalan abu ta ji ya saukar mata aka kamar saukar aratu. Dan waskewa ta yi tana alhamdulillahi. Ai hohun da na ji Hajiya babba na yi ne yasa na yi zaton mutuwa yayi. To Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ce, Momi ta faɗa jikinta a sanye. Ta kama hanya za ta fice yayin da Ni'matullah kuma ta tsaya cak tana kallon su ba tare da ta iya cewa komai ba. Amma ce ta yi saurin cewa, ina kuma zaki je ba zaki zo ku gaisa ba? Ki masa ya jikin zaki kuma ki juya ki tafi. Amma ta yi magana tana murmushi, sannan ta kalli Ni'matullah ta ce, ke fa Ni'matullah, ke fa ke ma juyawar zaki yi ki tafi, ba zaki shigo ku gaisa ba? Momi da Ni'matullah shigowa suka yi kamar wasu wawaye suka tsaya daga gefe. Dago da Alhaji Salihu Amma ta yi nan suka masa ya jiki. Amsawa ya har yana dan tsokanar Ni'matullahi za ta rasa miji duk ta ruɗe. Yaƙe kawai take yi tana bayar da amsa a hankali. Sallama suka yi masu Amma suka juya suka fara tafiya. Har sun kai bakin ƙofa sai kuma suka jiyo muryar Ummi tana faɗin, autin yanzu za ku tafi? Ni Ni'matullahi ba za ki tsaya ko ita momin taki za ta tafi ba? Aiki ya kamata ki tsaya. Jikin Ni'matullah har rawa yake yi wajen faɗin, a'a Ummi, za mu je gidan Anti Rashida ne, amma kafin mu tafi gida za mu dawo ai. To Allah ya kiyaye hanya. Momi Ni'matullahi to Momi Ni'matullahi, a dai ba a sannu a hankali saboda gaba. Ummi ta faɗa tana juyowa ta koma wajen zamanta. Zallar fargaba ne ya bayyana a fuskar Ni'matullah da Momi, haka suka juya suka fice daga asibitin. Ammar kuwa da Ahmad da su Dadi suna gefe suna kallon kallo. Motar su Momi na barin asibitin motar Amr na kunno kai, fakin ta yi tukuna suka fito suka shiga asibitin. Tambaya suka yi aka yi musu kwatancen inda aka kwantar da Alhaji Salihu, nan suka nufi ɗakin. Tun daga bakin ƙofar ɗakin Hajiya ta fara murmushi saboda ta ga fuskar yaron nata ɗauke da murmushi, ta san tabbas mijin nata yana raye bai margaya ba, saboda Hajiya babba ta yi farin ciki da ganin mijin nata a raye, ita ma Amra haka. Har hira suka dan taba tukuna likita ya ce su fita za a duba shi a bashi magani. Ƙarfe 4:30 daidai Momi ta hau kan tsafinta ta zama tsuntsuwa ta tashi sama ta nufi wajen fada. Ta nufi wajen faza. Ban saurari a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.